Yanzu mun kalli siyasar Najeriya, duk wani abu da soja zai iya fakewa da shi ya ce ga dalilin da yasa ya yi juyin mulki a Najeriya, ba fata ake ba, kusan yana da shi a ƙasa. An ba shi duk wani dama, an kuma gayyace shi. Babu majalisa mai inganci, babu hukumomin dimokuraɗiyya masu inganci, babu jam'iyyun siyasa masu inganci. Shugaban ƙasa yana yin abin da ya ga dama, ba kuma wanda yake iya nuna masa yatsa. To kaga in dai irin waɗannan abubuwan ne suke faruwa, dole ne ba kawai ma sai an ce soja ku zo ba, sun samu kafa ne da za su iya amfani da shi su dinga juyin mulki a ƙasashen Afirka, suna kuma kafewa da wannan dalilan, kuma mutane za su fito su yi musu tafi, su musu ele, su goyi bayan juyin mulki da aka yi. Abu ne da in ana kallonsa ta ɓangaren fuskan ci gaban ƙasa da ƙasa da zamantakewa, musamman a nan yankin ECOWAS ko kuma mu ce Afirka ta Yamma, abu ne da ake da buƙatansa kuma yake da muhimmanci, kuma abin a yaba ne, saboda abubuwan da yake faruwa yanzu a yankin Afirka ta Yamman nan ya fara wuce tunanin mutane, ya fara zama wani al'amari da yake da ban tsoro. So idan har aka ce wannan abun an bar shi ya ci gaba da faruwa, to za a wayi gari ita dimokuraɗiyyar nan da ake ta tutiya za a neme shi a rasa gaba ɗaya a yankin, kuma wannan zai ba da kafa ne da za a koma ci gaban da da ake ganin cewa an dawo daga shi, rashin ci gaba na mulkin kama karya na soji ya dawo ya zama shine abin da ake yi a ko'ina, kuma wannan ba abin da zai haifar illa koma baya, domin za a yi ta samun rigingimu ne, sojojin su kansu tsakaninsu a rasa tsawatarwa da kuma ingancin shugabanci, tunda kowa ma yana tsoro daga ya hau yana tunanin dan uwansa zai iya shi ma sake kifar da shi, kamar yadda muka gani ya sha faruwa. So gaskiya ni a fahimta na, rawar da Najeriya ta taka, duk da kurakurai da aka yi wajen ɗaukan matakan, amma abu ne da ya kamata dama a same shi inda an bi shi ta hanyar da ya dace, saboda gaskiya kamar ita ƙasar Benin, a gwamnati tana zaune lafiya, an yi wa'adin farko, an zo ana wa'adi na biyu, kuma ana ma ƙoƙarin baɗi ne za a yi zaɓe, amma kawai waɗannan sojoji suka fito suka nemi su kifar da gwamnatin. To kaga wannan abu gara da Allah ya sa aka samu hanyar da aka daƙile shi, saboda zai zama duk kusan ƙasashen da suke gewaye da Najeriya, in ka cire kamar misali ƙasar Kamaru da Chadi, kusan sojoji ne ke mulkansu, kuma hanyoyin da ake shigo da makamai zai zama babu kyakkyawan alaƙa ko na zaman lafiya ko na taimakekeniya tsakanin ƙasashen da Najeriya da zai taimaka wa Najeriya wajen daƙile shigo da muggan makamai da ake yi ƙasanta daga ƙasashen yankin Sahel ɗin nan, da kuma 'yan kirarin jihadi da suke nan suke fitinan waɗannan yankuna, wanda ake zargin damammaki suke samu na shiga da fita daga waɗannan ƙasashe, da kuma wasu ƙasashen yamma ma da ake ganin suna da hannu wajen ba da dama ma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. So gaskiya a gani na abu ne da yake da kyau, duk da dai shi shugaban ƙasa ya yi gaban kansa ne, bai bi bisa tsarin yadda kundin tsarin mulki ya tanada ba, amma dai daƙile yunkurin juyin mulkin abu ne da gaskiya abin a yaba ne.
To Malam Aminu, kamar yadda ka kawo wannan, ka ɗauko wata gaba wace take da muhimmancin a faɗaɗa ta, ka yi batun cewa sojoji idan suka zo za a shiga mulkin kama karya. To amma Malam Aminu, farar hulan nan fa, kamar yadda masana mun tattauna a zauren da masana professors guda biyu, akwai Professor Baba Sule, malami ne a can ƙasa Afirka ta Kudu na kimiyyar siyasa. Mun tattauna da Professor Kamilu Sani Fagge, malamin siyasa ne a Jami'ar Bayero. Dukkanin sun ce ba mulkin dimokuraɗiyya ake, mulki irin na farar hula ake yi a Najeriya da masu waɗannan ƙasashen na Afirka ta Yamma.
Kwarai da gaske.
Duba ga halin da ake ci, misali, ka ce ana soja zai zo, babu zaman lafiya, mulkin kama karya. Kar ka manta, to su kuma yanzu farar hulan fa su ne suka ɗauko wannan kama karyan. A jiya aka rantsar da shugaba Alassane Ouattara a zango na huɗu. Ya yi zango na biyu, ya canza tsarin mulki, ya zango na uku, ya sake canza tsarin mulki, yanzu ya zango na huɗu, ya an rantsar da shi a zango na huɗu. Ga Adama Barrow a ƙasar Gambia, kowa ya sanya aka yi Barrow ya zo kan karagar mulki, amma yanzu shi ma ƙoƙarin canza tsarin mulki yake yi, ya koma ya zango na uku. Shi kansa Patrice Talon na Benin ɗin, ai akwai yunkurin canza tsarin mulki da ake yi a maida zango ya koma shekara 5, kuma shi zai fara yin sa. In bai nasara ba, wataƙila yake sa ran ministan kuɗin sa ya zo ya jaga shi. Ba ka ganin cewa ba cinya ba kafa ba ta Bahaushe, in ana ganin soja na kama karya, to farar hula kuma yana fakewa da farar hulan kuma yana taka al'umma, yana kama karya. Shi kuma za a kira wannan tsarin na farar hulan?
Eh, dama kamar yadda su waɗannan shehun malamai suka faɗa, demokaradiyya da ake faɗa a Afirka ba demokaradiyya ake yi ba. Ana dai mulki ne na farar hula. Na yarda da wannan magana. To amma abin da kawai nake da wani fahimta a kai shine, Su waɗanda suke zuwa a matsayin shugabanni na mulkin soja, babu abin da a turanci ake ce stability na lokaci. Misali, mutum zai iya juyin mulki yau, kafin ma ya zauna da gindinsa ya fahimci ma me zai yi, wani ma ya zo ya sake masa juyin mulki. Shine yasa nake ganin duk yadda su waɗannan 'yan siyasa ɗin suke, akwai stability na ƙasa wadda ake samun dai mutane suna zaune babu wannan fargaba ɗin. A wannan ɓangaren ne nake kallon abin. Amma in dai ɓangare na kyakkyawan shugabanci ne, ai mun ga wasu sojojin ma da suka samar da shugabanci fiye da na su waɗannan. Kawai dama ɓangaren abin da ya sa kaga damammaki da mutane suke da shi na faɗin albarkacin baki, duk da lalacewan mulkin demokaradiyya ɗin, ya ɗan fi sauƙi akan lokacin da in sojoji ne suke mulki. Yanzu ko social media nan, yadda mutane ke fita su faɗa abin da suke so, su faɗi ra'ayinsu, su yi rubuce-rubuce, ko mu da muke maganganu, inda sojoji ne suke mulki akwai abubuwan da ba mu isa mu faɗa ba. To ɗan sauƙin kenan. Amma in dai magana kyakkyawan shugabanci ne wadda dimokuraɗiyya take bayarwa, dama Afirka gaskiya ba dimokuraɗiyya ake yi ba. Sai dai bana ganin cewa kuma duk da lalacewan irin waɗannan shugabanni ya zamana kuma a gwammace gara a ce sojoji ne suke mulkin mallaka irin wanda aka gani a baya a zamanin su a kuma irin wannan lokaci din. Kawai tunanina shine in 'yan ƙasa suka jajirce, za a iya samar da shugabanni na gari a wannan tsari da ake tafiya da za su samar da shugabanci. Ai babban abin da ya mana illa shine mu 'yan ƙasa ɗin mu ma mun kasa. Yanzu kana gani ƙasashen da ka lissafo, 'yan ƙasan suna kallo fa wakilansu suke canza kundin tsarin mulkin, amma duk da akwai matakai na doka da kundin tsarin mulki ya bayar da dama ma 'yan ƙasa su fito su nuna ba su yadda ba, mutane ba sa yi, suna kallo ake yi. Yanzu ƙasar Kamaru, 'yan ƙasar suna kallo kullum mutumin na haka yake zuwa ya sake yin zaɓe, ya tsaya ya sake ci. Kaga mu 'yan ƙasashen Afirka ba ma taka rawar da ya kamata.
Kama kare da ake a take, a kashe, a ɗaure saboda mutanen ƙasa sun gudu sun yi wanda kamar abin da ake a mulkin soja. Dama soja menene? Ya kama ne, ya kashe, ya ɗaure. To a mulkin farar hulan ma gashi mun ga abin da ya faru a Kamaru kiri-kiri. A yanzu haka an kama an ɗaure shugaban adawan, dole ya yi gudun hijira ya bar ƙasar saboda ya tsira da rayuwarsa. Mutum nawa aka kashe? Yanzu misali a ƙasar Cote d'Ivoire mun ga mutanen da aka ɗaure, aka kama, aka kashe wasu da sauransu, aka yi irin wannan. Kusan duk irin wannan ƙasashen zaka samu wannan kama kare ta sojan, ta kashewa da ɗaurewa da hana faɗin albarkacin baki. Tunda mun ga a ƙasar Kamaru har harkar intanet ɗin na sai aka katse ta, musamman duk wayannan ƙasashen da an zo zaɓe wani abu sai a yanke intanet gaba ɗaya, a hana kowa sanin ma me yake faruwa. Me bambancin wannan da mulkin sojan shi ma?
Shi ne nace maka akwai stability na shugabanci, domin ba za ka hada da mulkin da kullum mutum yana zaune ma yana fargaban gobe za a iya cire shi ko gobe za a iya kashe shi ba. Amma kaga su na siyasar sauƙinsa shine akan sa wa'adi, ko da wa'adin ba wadda mutane ke so bane, a ya zamana dai ana tafiyar da harkokin ƙasa kamar yadda kowa zai fita yayi abin da yake so. Amma mulkin soja, abin da nake fargaba kullum ma ƙasashenmu na Afirka shine ci gaban da ake samu ɗin yakan iya zama ci gaban mai haƙar rijiya. Yau mun ga yadda aka yi ta yunƙuri wane yanzu ko shugaban Burkina Faso, daga lokacin da ya juyin mulki zuwa yanzu an yi yunkurin halaka shi da yi masa juyin mulki ya kai sau nawa ana rugujewa. To irin wannan ma yakan hana shugabannin da suke kai din su zauna a cikin kwanciyar hankali su shugabanci mutane, ko da suna da wata kyakkyawan tsari da za su yi su kawo wanda zai kawo ci gaba. Shi yasa in da a ce Afirka ba demokaradiyya ake so ba lokacin da Turawa suka tafi, da sai mu rungumi irin tsarin shugabancin da muke so kawai wanda za mu yi. Ai kafin zuwan Turawa muna da tsarin shugabanci da muke da su a ƙasashen Afirka, kuma shi ma kusan na gado ne, tunda sarakuna ne sukan yi mulki ne, kuma in suka mutu ma 'ya'yansu ne suke gadan su. Kuma mutanen Afirka sun saba da wannan, ba su yi korafi ba. Turawa ne suka zo suka canza suka kawo mana demokaradiyya. Ai ko shugaba Olusegun Obasanjo kwanan ne ya yi ta magana cewa mulkin demokaradiyya bai dace da Afirka ba, saboda mutanen Afirka ba su da tarbiyya irin ta mulkin demokaradiyya na mutum ya yi shekara kaza ya sauka wani ma ya yi. Mun saba da sarakuna ne waɗanda suke juya mutane yadda suke so. Matsalar shine in dai za mu tafi da ci gaba irin na duniya kuma mu samu irin kyakkyawan alaka da ƙasashen duniya, ba tare da a ce yau ƙasan ku an sa mata takunkumin kaza, gobe an sa mata na kaza, gobe ba za ku iya kaza ba, a ba za ku iya zuwa ƙasa kaza ba. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa in aka ce yau kun samu matsala na juyin mulki ko an samu sojoji suna mulkan ku, yawanci yana illa wa ci gaban mutane da kuma ci gaban tattalin arzikin su. Amma dama na yarda da duk fahimtar da kowa yake da shi akan cewa tsarin mulkin siyasa da ake yi kusan bambancinsa da na sojojin da suke mulki din shine wannan babu fargaban cewa gobe minista na zai mun
Amma malamin ana samun abin da wato ke cewa stability da kuma ana samun safety a lokacin mulkin soja, domin ana ganin a lokacin mulkin soja ai ba a cika samun irin wani tashi-tashin hankulan da ta da kaya baya a can. Misali kamar yadda muke fuskanta yanzu a Najeriya, ce maka a'a ga yan bandit, ga Boko Haram, ga kaza ga kaza.
Har sojoji suka gama mulki duk ba a sami irin wannan tashi-tashin hankulan ba sai da farar hula, kuma ana zargin farar hulan su ne suka kirkiri ire-iren wannan abubuwan. Wasu ma akwai zarge-zarge masu ƙarfi akan wasu daga cikin wanda suke da madafun iko cewa su suke ɗaukar nan irin wannan ta'addancin. Ba ka ganin wata zaman lafiya an fi samu a wancan?
Wato Malam Abdulkadir, Akwai wani ɓangare da ya kamata mu ringa dubawa, shine waɗannan rikice-rikice fa suna da alaka ma da sa hannun ƙasashen duniya, domin lokaci ne yake tahowa da abubuwa. Yanzu mun ce saboda irin in soja ne yake mulki ba za a samu irin wannan tashin hankalin ba. Daga lokacin da sojoji suka karɓi irin su ƙasashen Nijar, ai da an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya din. Amma kana ga irin kisan da ake yi a jamhuriyar Nijar na sojojin su ma, ba ma fararen hula ba, wanda yan jihadi suke yi. So akwai conspiracy na ƙasashen duniya wadda in a yanzu ne ake tunanin wai in soja yanzu a Najeriya ya zama shugaban kasa, ai mun yi ta yi wa Buhari wannan kyakkyawan kallon cewa tsohon soja ne, so in ya zo zai iya kawo ƙarshen matsalar a rashin tsaro. Kuma Najeriya nan muna da sojojin, amma kaga irin abubuwan da yake faruwa. Duk da dai na yarda cewa akwai hannun 'yan siyasa a wasu abubuwa da suke tasowa, amma wallahi duk yadda al'amarin siyasa da muke gani ya lalace, dawo da mulkin soja a ce shine zai zama wai mafita wa ƙasashen Afirka ba ƙaramin illa yake da shi ba. Abubuwa ne wadda da yawa wasu ba za su faɗu a zahiri ba, amma duk wanda ya san lokacin da aka yi mulkin sojan, ya san irin yadda mutane suka yi rayuwa a ƙarƙashin sojojin, ya ga yadda 'yan Najeriya yanzu suke yin rayuwarsu, musamman in ka kalli ma yadda ake amfani da kafafen sada zumunta, mutane suka mai da shi hanyar samun abinci, hanyar samun arziki da sauran kayayyakin walwala na rayuwa.
Ba za a ce ba a ganin watakila a lokacin ci gaban ne bai zo sai ci gaban ya zo, kuma ko da sojoji ne dole su ba da dama wannan abin ya kasance yanzu.
In aka ce soja ne To ai shine ce To ai yanzu gashi muna gani ƙasashe irin su Nijar, yanzu kwanan nan kana ganin dai ficaccen ɗan jaridan nan na Nijar an kama shi, ya bata ma ba san inda yake ba. Kaga irin zanga-zanga yawa, kaga irin zanga-zangan da ake ta yi a ƙasar.
Yana tsare yanzu haka.
Yawa, ba a san inda yake ba. To kuma irin waɗannan mun ga irin abin da misali lokacin Janar Abacha aka yi ta yi wa kafafen jaridu da sauransu. Ina da tabbacin ba yadda za a yi irin yadda 'yan Najeriya yanzu a irin su Twitter da irin su Facebook ake kiran sunayen ma shugabanni, ake kama sunansu a ci mutuncin su wani lokaci wanda abu ma bai dace ba. Sojoji za su juri irin wannan. Su ma 'yan siyasan ai muna gani yadda suke batar da mutane. Yanzu akwai wani Dadiyata wadda tun da ya bata har yau ba a samu labarinsa ba. Kuma ko a yanzu akwai wadda zaka ji shugabanni na ƙananan hukumomi ko na akwai kwamishina ma da na ji labarin kwanaki sun yi rigima da wani, shi ma yasa aka kama shi kuma aka neme shi aka rasa. So abubuwan suna tafiya da yadda makirce-makircen gwamnatocin yamma yake zuwa ne da zamani.
To in dai haka ne wannan magana da ka faɗa, ai kenan ba wani bambanci da sojan, tunda farar hulan ma na kama mutane su batar da su, soja na kama mutane su batar da su. Me bambanci?
Bambanci shine baya muni irin na zamanin mulkin soja, domin akan samu muryoyi a zamanin mulkin siyasa da sukan fito su yi Allah wade ko a yi cece kuce. Wani lokaci wannan matsin lambar ma har ya sa su shugabannin su dan sassauto. Amma in soja ne mun ga irin ba irin cece kuce, ƙarshe ina wanda suka yi cece kucen ma guduwa suka yi suka bar kasan suka tafi gudun hijira. Talakan da yake bin su yake zanga-zangan kuma shi ba inda zai je. So akwai dan sassauci fiye da inda ana maganar samar da 'yanci ne wa 'yan ƙasa su nuna amincewa da rashin amincewa wa tsarin shugabanci, ba za a kwatanta da yadda ake ganin sa a zamanin siyasa ba.
Gaba akan wannan gabar.
Na'am.
A lokacin soja a ƙasar nan mun ga lokacin Babangida, duk da zamu iya cewa dai gwamnatinsa da ƙarshe ta yi abin, amma dai sai da ta nemi ra'ayin 'yan Najeriya. Amma yanzu a mulkin farar hula da aka ce farar hula ne kuma mulki ne na al'umma, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, sai ka ga abubuwan da suke yi a jihohinsu wanda ya saba da ra'ayin al'umma ne, kuma ko da al'umma sun fito sun ce ba ma so, za su ce a'a, sai ba wanda ya isa ya hana wannan abin su ya kasance. Kusan mulkin irin na kama karen kamar da ake faɗa na sojan, shi ake wurin yin abin da ko da al'umma ba sa so, kuma dole a haƙura da shi, al'umma su bi wannan abin.
To mu al'umma Malam Rugara ai ba ma zaɓen da ya dace, muna zaɓen mutanen da ya dace su yi mulki na garin ne, ai ba ma yi, kwaɗayi muke yi. Yanzu mutum ya zo da kuɗi ne fa kawai ake zaɓen sa. Kaga ba yadda za a yi mutum ya bada kuɗi a zaɓe shi kuma ya hau mulki ka ce wai abin da kake so zai kar ba mu canza tsarin irin yadda muke zaɓen mutane na gari ba, ba sa zuwa kusa da mulkin ma saboda mutane ba sa musu kallon ma masu hankali. Domin yanzu shi talakan Afirka idan baka da kuɗi kai ba ma mai cikakken hankali bane yake kallon ka. Yanzu a nan garin Gombe akwai mutane nagartattu, amma da yau za su buɗe baki su ce ina so in nemi gwamnan Gombe a 2027, wani talakan fashewa da dariya zai ce wannan wala bai da hankali. Saboda to mu kanmu ba mu yadda cewa muna buƙatar shugabanni masu inganci ba, ai akwai su a cikin mu. To matsalar kenan, in har ko kuɗi za mu bi wajen zaɓen shugabanni, to dole ne kuma shugabannin za su yi mana abin da ba ma so, kuma ba za su ji ra'ayin mu ba, saboda idan muka zaɓe su ma komawa muke kuma muna neman kuɗin a hannunsu. Kana ganin da yadda 'yan majalisu da shugabanni, yanzu shugaban ƙaramar hukuma bai sai ya fito daga gidansa ya kama hanya ya je Ofis ya zauna ya aiki ba. An bi shi, wannan ya zo da matsalar matarsa ta haihu, wannan ya zo da matsalar kaza, ba wanda zai je same shi ce asibitin anguwansu ba magani, ko kuma a'a, hanya anguwansu ba ta da kyau. Da kowa ya je buƙata ta ci aljihunsa za a yi masa. To kuma irin waɗannan muke zaɓa, kuma mu koma jikinsu. Kuma akwai sanatan da na sani a Bauchi, akan kwana a ƙofar gidansa idan ya zo Bauchi, kwana mata da yara jarirai a jikinsu haka suke kwana. Yanzu haka ne, ba wai a da ba ne yake faruwa. To wannan mutumin ta yaya kake tunanin zai yi wa mutane abin da ya kamata? So dole sai mu talakawan Afirka mun canza tunaninmu akan shugabanci, mun jajirce, mun zaɓi mutanen da mu ne muka zaɓe su, muka ce su fito su yi shugabancin da ƙarfi ma in ya kama, kamar yadda Professor Jibrin Ibrahim ya faɗa. Idan kuma muka zaɓe su, kada mu kwaɗaitu da me suke samu a wajen, a'a, mu sa ido akan shugabancin da suke yi, ta yadda sun san cewa idan suka ƙi yin abin da ya dace, za mu iya canza su mu kawo wasu. To in aka samar da irin wannan, ina da tabbacin za a samu shugabanci. Amma a yadda ake tafiya, wallahi da masu saka farin kaya da su sojoji din, in dai a tsarin gudanar da shugabanci ne, ba su da wani bambanci.
To amma kuma wata wani ɓangaren ana ganin su kuma 'yan siyasa su suke gayyato sojojin. Yanzu misali, kamar yadda aka samu rahoto cewa a ƙasar Gini Bisau, tsohon shugaban ƙasar Umar Sissoco shine da kansa aka ce ya gayyato sojojin, ya ce zo su karɓi mulki, ya fice wasa ya bar ƙasar ya tafi, ina tsammanin ko yana Senegal ne yanzu haka ko wata makasar da ya tafi sa. Kamar yadda aka ji tsohon shugaban tarayyar Najeriya wanda ya sa ido a gudanar zaɓen, wato tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yayi. Saboda kawai yana ganin cewa an yi zaɓen, dan adawa ne ya ci zaɓen, idan kuma ya ce zai iya, in aka na ganin idan ya ce zai murda zaɓen ko wani abu, to za a samu tashi hankali. Ya kwammace da ya bawa dan adawan gwanda ya gayyaci sojan ya zo. Sannan a wasu ƙasashen kuma ana ganin rashin kyakkyawan shugabanci, abin da kuke cewa good governance, babu kyakkyawan shugabanci a wa'annan ƙasashen shine yake jawo soja har su zo su tsoma baki a cikin al'amuran mulkin. Ya kalli 'yan siyasa da ruwansu da sauransu.
Ai mun dawo kan maganar kenan, domin ai ba ma kawai ma gayyata irin na su kamar su soko ba, ɗabi'u na shugabannin siyasa shi yake sa sojoji ma suke fakewa da haka suka.